Ce yadi dan funfa da shi ake linkafani yawanci. To haka shi ma wannan a can wata alƙarya ce a Yaman ake wato wannan a wurin sisa sai aka samu suna. Laysa fiha qamisun wala imama, a cikin wato abin da aka yi masa babu riga ko rawani, ko a cikin tufan ukun nan da ta lissafa ta ce an masa guda uku, to kar ka irga a cikin guda ukun riga da rawani. Hadisin na Aisha yana nuna cewa alkafani akwai maganar riga da rawani, ko in ba ka ba ma ka ɗauka cewa fassarar su Imam Shafi ko abin da su Imam Shafi suka tafi a kai cewa ba za a yi wa mutum riga ba, ba za a yi wa mutum rawani ba, kawai za a sami zannuwa guda uku ne a rufe shi da shi. To me kawo na Aisha ta ce babu riga ba rawani? Saboda tana yi, ta san ana yi, ta san ana yi, ta yi kenan ko Annabi sallallahu alaihi haka aka yi masa, to amma dai an sani cewa ana yin riga da rawani. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن إسماعيل عن مالك، وأخرجاه من طرق عن سفيان بن عيينة وغيره عن هشام، وقالوا من كرسف، yadin daga kursuf shi ma wata saƙa ne da ake da auduga. قوله سحولية، قال القتيبي: سحول جمع سحل، وهو ثوب أبيض والفرن تفافي. وقال ابن الأعرابي: سحولية أي بيض نقية من القطن، tataccen fari wanda aka yi shi da auduga. والسحل الثوب الأبيض النقي من القطن. ويقال هي ثياب منسوبة إلى سحول قرية من اليمن. Cewa wani tufafi ne da ana faɗa masa ne, ana danganta shi zuwa wani gari da yake Yaman. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce: qad ruwiya fi kafanin Nabi sallallahu alaihi wasallama riwayatun mukhtalifa. An samu ruwayoyi mabambanta dangane da yadda aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama likafani. Wa hadithu Aisha asahhu riwayat. Amma hadisin na Aisha sai fi kowanne inganci dangane da yadda aka gudanar da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam likafani. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce: wa aktharu ahli al-ilmi ala hadha, yawancin malamai haka suka tafi akan haka. Istahabbu takfina fi thalathati aswabin, sun so a ce in za a yi wa mutum likafani an sa masa tufafi guda uku, lafa'i su ne wannan uwar likafani din da ake ba da, manyan zannuwa da za a yanka. Bidun, su zama farare, min qutnin, kuma na auduga, wa qawlu Shafi'i, haka Imam Shafi'i ya tafi akai, wa Ahmad wa Ishaq. Wa qala Sufyan ath-Thawri: yukaffanu fi thalathati athwabin lafa'if, ce za a yi masa likafani a cikin zannuwa guda uku. Wa in shi tafi qamisin wa lifafatayn, in ana so kuma za a iya yin a yi masa riga da guda ɗaya kuma a naɗe shi da guda biyu. Wa amma almar'atu fa qalu tukaffanu fi khamsati athwabin, amma ita mace malamai suka ce za a yi mata likafani ne a cikin zannuwa guda biyar. Izarin, a yi mata gyauto wanda ake ce masa kwarjalle, wa khimarin, a yi mata kuma mayafi wanda za a sa mata aka mana, za a yanka wani wanda za a sa mata a kanta, za a sa mata a kanta kamar yadda mata suke yafa mayafi. Ba rawani ake yi ba a nan yawanci, sai a naɗa mata. Mace ba ta yin rawani. Kuma hukuncin kada mace ta yi kama da namiji a duniya da aka yi wannan har wannan lokacin yana aiki. Saboda haka rawani an san shi a wajen suwa? A wajen maza. Saboda haka in an ce a yi wa mace a sa mata abu haka, ba ana nufi a yi mata rawani a naɗa mata abu haka nan ba. Ko su maza ɗin da aka ce a yi musu rawani, wani lokacin wasu suka tashi naɗa sai a rufe ma fuskan mutum. Wannan ba rawani ba ne ba. Rawani yana rufe idon mutum ne? Aka ake naɗawa, yadda ake naɗa rawani haka za a naɗa. Abdullahi ɗan Umar shi yana naɗa rawani ne ma, ɗansa da ya rasu da ya zo ya naɗa masa rawani, sai ya naɗa rawanin irin haka, ya jawo nan ya haɗa nan, irin wannan rawanin ba ya masa. Saboda haka ana yi wa namiji rawani, amma mace ba rawani ake mata. Mace ana sa mata khimar ne. Khimar shine in mata sun saka kaya ai suna lullubi, to haka za a yi mata lullubi. In ya isa babba ne sai a sa mata lullubi, a lulluba mata ka yadda take lulluba.
Idan ma bai kai a mata wannan lullubin ba haka, sai a sa mata shi haka a rufe mata wuyanta. Dama matan suka saka kaya, ai suna sa lullubi ne don su rufe adon rigansu kuma su rufe wuyansu, saboda riga ya ba ta rufe wuya. Sai su sa khimar, sai su rufe wuyansu da shi. To ita ma khimar aka ce a sa mata. So ba rawani za a yi mata ba, ba ɗan kwali za a sa mata ba. Za a sa mata yadda mata suke sawa ne, don sunansa khimar. Wa khimarin wa thalathi lafa'if. To sannan sai kuma a zo a rufe ta da zannuwan guda uku, su ne lifafa. Wa ba'dhum yaj'alu ihda al-lafa'if qamisan, wasu kuma sai su ɗau wannan ɗaya daga cikin guda uku sai su yi mata riga kenan, a yi mata riga, a yi mata kwarjalle, a yi mata kuma khimar, mayafi. Sannan kuma a zo a naɗe ta da yanda ake da waɗannan rago guda biyu. A naɗe na farko a fara sa ɓangaren hagu a ɗora na dama, a naɗe na biyu a fara sa ɓangaren a naɗe na dama, sai a ɗaure shi kenan. قال عبد الله بن عمرو بن العاص: الميت يقمص. عبد الله بن عمرو بن العاص ce eh, mamaci ana sa masa riga, wa yu'azzaru, ana yi masa gyauto kuma, wanda Bahaushe yake ce masa kwarjalle, wa yulafu fi thawb thalith, sannan kuma a zo a sa masa tufa na uku a lulluɓe shi gaba ɗaya da shi. Wa an Laila al-Thaqafiyya, Laila al-Thaqafiyya tace, ita ma sahabiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ya ce ga Maimuna bint al-Harith, mai ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat: kuntu fi man ghassala Umma Kulthum. Tace ina daga cikin waɗanda suka yi wa Umma Kulthum wanka, bintan Nabi sallallahu alaihi wasallama, yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai hadisi suka ce, musamman Ibn al-Arabi, al-Qadi Ibn al-Arabi, ya ce wannan wahabi ne, wahabi rawin yayi, ya ce Umma Kulthum, ya ce ba Umma Kulthum bace ba, domin Umma Kulthum ta rasu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Badar, to ina yayi musu magana? To ce wannan Zainab ce sunan, tunda duk sun rasu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Ruqayya da Ummu Kulsum da Zainab duk sun rasu, kuma an yi musu wanka yadda ake a shari'a. To zai iya yiwa aka zo ba da sunan wannan, amanta ba da sunan wannan. Yace amma wannan Ummu Kulsum din lokacin da ta rasu manzo Allah sallallahu alaihi yana Badar, saboda haka wannan bayanin ba zai dace a ce Ummu Kulsum bace. Yace abin da yafi dacewa kuma abin da wasu nassoshin suka nuna shine ta zama Zainab ce. Inda wafatiha, lokacin rasuwarta, fa awwalu ma atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alhaq, ji abin da farko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ba mu shine gyautarsa, thumma dir', sannan mayafi, abin nan zanin daurawa a jiki, thumma khimar, sannan kuma wato ainihin mayafin yafawa aka, thumma al-milhafa, sannan sai ya ba mu kuma lifafa wacce za a nade ta da shi. Thumma udrijat fi thawb al-akhar, bayan an nade ta da shi kuma aka ƙara kawo wani zanin aka ƙara nannade ta da wannan zanin. Walau kufina fi thawbin wahidin yasturu jami'a al-badan jaza. Da za a ce abin da iya abin da aka samu shine zani guda ɗaya, in dai ya suturce gaba ɗayan jikin mutum to yayi. Misali a ce an samu ko in an yanyanka ba zai yi ba, ko yanyanka shi ma zai iya kawo wato lalacewan likafani din, da za a ce za a zo yanyanka, zani ne guda ɗaya, amma an naɗe mutum, an naɗa, an naɗe, zai zauna, sai a yi haka shi ke yayi. Domin babban manufar likafani shine suturta mutum, za a kai shi kabarinsa, a kai shi a suturce. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kafana Hamza fi thawbin wahid. Annabi sallallahu alaihi wasallama ai yayi wa sayyid shuhada Hamza bin Abdul Muttalib, yayi masa abin nan likafani da zani da. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce: والزيادة على الثلاث في حق الرجل, أقارا sama da uku saboda nuna wadata ko nuna isa, cewa wannan shi ne mai kamfanin yaduddukan, ko yana da yadi, yana sai da yaduddukan, ko ya tara yaduddukan, to wannan ya ce bai kamata ba. Wal aqara akan uku a namiji, wal khams fi haqqil mar'a, ko ita ko mace a ƙara mata akan biyar, israfun wa karahiya. To wannan ya zama almubazzaranci kenan, kuma an aikata makaruhi, sai dai akwai buƙata. Tana iya yiwa yanayin jikin mutum yana bukatan a saka fiye da haka, ko yanayin jikin mace ana bukatan a saka fiye da haka.
To abin da ake buƙata ya zama dai kawai abin da aka saka din ya zama witiri. Za a iya ƙara in ta kama a yi mata biyar, in ta kama an ga akwai bukatan a ƙara wani zanin, a ƙara wani, so in an ƙara guda ɗaya to sai an ƙara guda biyu, sai ya zama guda bakwai kenan. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا محمد بن حماد قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن ابن خثيم، وهو عبد الله بن عثمان بن خثيم، عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البسوا من ثيابكم البيض أو البياض. Ku saka daga cikin tufafin ku farare, fa innaha min khairi thiyabikum, ya daga cikin mafi alkhairin tufafin. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku sanya ku mai da shi ko ku yi likafani da fararen tufafi wa mamatan. Wannan yana nuna abin da yafi in za a sami likafani a sami fari, amma in ba a samu fari ba ya halatta mutum yayi a yi masa likafani da wani kala wanda yake ko mai zane-zane a jiki, an masa ratsin wani abu, wani kala, ko shi likafanin ne mai kala aka yi masa ratsin fari, ko kuma fari ne aka yi masa ratsin wata kala, ko wata kalan ne ma, wato ainihin ya halatta. Wa min khairi akhalikum li ithmin, kuma yana daga cikin mafi alkhairin kwallin da za ku saka shine kwallin ithmit. Wani kwalli ne wanda ana samun sa ƙasashen Laraba, yawanci daga Iran, ƙasashen Iran na aka fi samun sa. Dutse ne da ake farfasawa ai kwalli da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu yunbitu ash-sha'ra, don yana tsirar da gashi, wa yajlu al-basara, yana ƙarfafa gani, kuma yana tsaftace ido. An saka shi yana tsaftace, akwai abin da yake sakowa daga kaya dawo ido, to yana tsaftace shi, wanda Bahaushe yake ce masa amosanin ido. To wannan yana tsaftace shi. Sa in mutum yana da amosanin ido ana ganin idon sa ya ja, ko yaushe yana sosa yana yin ja. In yana sa wannan ƙwallon shi kuma yana tsotse wanda abin yana yin fari. Sannan yana ƙara gashi. Wannan gashin da yake ƙara ba gashin kai ba ne ba, gashin ido. Wannan gashin ido na ci, ba gashin gira ba, gashin ido wannan da yake kan ido ne yana ƙara yawansa. Da shi kuma wannan gashin ido ne yana da amfani da yawa dangane da idon mutum, saboda ƙaruwarsa zai ƙara wa idon mutum amfani, kwari da ƙarfin gani da sauransu. Saboda haka abin nan masu yin kamfanin Ithmit suna ɗan saka kwali a jikin kwallin, sai su rubuta wannan hadisi cewa yujlibul basara wa yunbitu sha'ra. Saboda haka za ga mata suna tabba faritan siya, saboda gashi na annabi hadisi ne, annabi sallallahu ya ce yana tsiro da gashi ko, to sai su ta siya. To shine in kun ga gashin ku bai fito ba, kar ku yi shakku akan hadisin. Hadisin ba ce muku yake ba gashin kai ba ne zai fito, eh gashin ido ne. In kina sa kuma zaki gani gashin idon ki ya karu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce yana saka shi, yana saka shi, ya saka shi sau uku a idan dama da daddare, ya saka sau biyu a idan hagu. Sallallahu alaihi wasallam. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. قال رحمه الله، إمام البغوي رحمه الله yake cewa wa tahsinul kafani mustahabbun, ce a kyautata a likafani wa mutum abu ne abin da ake so, abu ne mai kyau. Lima akhbarana Ibn Abd al-Qahir قال أخبرنا عبد الغافر بن محمد قال أخبرنا محمد بن عيسى قال أخبرنا إبراهيم بن محمد بن سفيان قال حدثنا مسلم بن حجاج قال حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا حجاج بن الشاعر قال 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 ابن جريج: أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu Jabir bin Abdullah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza kaffana ahadukum akahu, in ɗayan ku zai wa ɗan uwansa likafani da ya rasu, falyuhassin kafanahu, ya kyautata likafaninsa. هذا حديث صحيح. قال رحمه الله: المراد من هذا التحسين هو البياض والنظافة. Abinda ake nufi da kyautata wannan ba na nufin a sa mai tsada na kecere ne ba, a'a, ana nufin dai a samu fari tsaftatacce, kada a sa mai datti.
La kaunuhu murtafi'an thaminan, ba ana nufin wani maɗaukaki mai tsada ba. Faqad ruwiya an Ali qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tughalu fil kafan, kar ku je ku sai likafani mai tsada, a ji a zuba kuɗaɗe masu yawa a sai likafani, gwara sai masa madaidaici, sauran kuna a yi masa sadaka da su. Fa innahu yuslabu salban sari'an, ai da sauri yake ratattakewa, dan saka shi a cikin ƙasa ba sai wani lokaci ba ƙasa za ta ratattake shi. Wa ruya an Abi Bakar radiyallahu anhu annahu qala, an rawaito kuma Abu Bakar Siddiq ya ce khudhu hadha as-sawb li thawbin alayhi, ce ku ɗauki wannan tufafin, wani tufa da yake jikinsa, qad asabahu mishqun aw za'faran, ce da wani turare, kalan turaren ma ta fito a jiki, dan za'faran yana ya shafa shi kalansa tana fitowa, ko mishqi. Faghsiluhu, ce ku je ku wanke wannan kala, wa kaffinuni fihi, ku yi min likafani da shi. Wa fi thawbayn akharin, ku samu wasu tufafin guda biyu kawai ku ƙara. Alhayyu ahwaju ila aljadidi min almayyit, sabon tufafi ai mai rai ne yafi bukatarsa akan mamaci. Shi mamaci bukatarsa a suturta jikinsa a ji a kai shi kabarinsa. Inna ma huwa lil muhla, ce wannan ai na dagwalo ne da mutum zai je narke a cikin kabari, a cikin wannan kabari. To ba buƙata ce an sami wani mai tsada ko an sami wani mai kuɗi da yawa, kaga zai zama asara ne kawai akai. Qala Abu Ubaida al-muhl as-sadid wal qay, abin da ake nufi da muhl shine sadid, dagwalo, sulkami. Wa ruya bila ha'in wa bil ha'i sahihun fasih, an rawaito bila ha al-muhl, an rawaito kuma muhla. Wa ba'dhum yukassir al-mima fa yaqul lil mihla, wala ko mihla, wasu ce suna karanta mula, wasu karanta kuma mihla. Qala Abdullah ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak ya ce ahabbu ilayya an yukaffana fi thiyabihi alladhi kana yusalli fi, ni ina so ma in mutum yana da wani tufafi da yake sallah da shi, to a sa masa wannan tufafin, ya masa likafari da shi. Wa ruya an Abi Sa'id al-Khudri annahu lamma hadarahu al-maut da'a bi thiyabin jududin. An samu Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu lokacin da ya ji alamun rasuwa ya zo masa, sai ce aka masa wasu sababbin tufafinsa, bala bisaha, sai ya saka su. Thumma qala, sannan sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa ne haka, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa almayyitu yub'athu fi thiyabihi alladhi yamutu fi, mamaci ana tashin sa a tufafin da ya mutu a cikin wannan tufafi. Dama malaman tarihi suka ce Abu Sa'id al-Khudri dan gayu ne a cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana son wannan gayin har a ranar lahira in ya tashi a gan shi da sabon kaya. Saboda ga da yaji wancan hadisin sai ce ku kawo min sabon kaya in saka, ina jin alamun mutuwa in mutu da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tashi mutum a cikin tufafin da ya rasu. To shi abin da ya fahimta kenan. Bari mu ji kuma abin da bayanin da malamai suke yi. Fa Abu Sa'id hamala al-hadith ala zahirihi. Abu Sa'id al-Khudri ya kalli hadisin nan zahirin sani. Kenan akwai nassoshi da yawa da ba za a kalli zahirin nassoshin ba. Ya an kalli zahirin nassoshin to ba za su baka ma'anan da take Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba, ko ma'anan da Allah madaukakin sarki yake nufi. Dole kana buƙatar ka saurari yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fahimta, irin bayanin da suka yi dangane da wannan. Ba wanda zai ce wan kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Wa zai fassara wannan ala zahiriha? Aha. Wa ta'awwala ba'd ahli al-ilm al-hadith ala ghairi dhalika. Ce malamai sun yi tawilin hadisin nan, sun fassara shi sabanin wannan fahimtar da Abu Sa'id al-Khudri yayi. Wa qala ma'na thiyab, ce ma'anar thiyab a nan al-amal, aikin da mutum ya mutu yana yi. Yuridu annahu yub'athu ala ma mata alai, za a tashe shi akan aikin da ya mutu yana yi, min amalin salih aw amalin sayyi, kyakkyawan aiki ko mummunan aiki. Wani karatun da ake jiya na maganan kazo, wani ya ce shi yana da damuwan cewa yanzu ba za a bari a aske wa mutum gashin kansa da ya yi irin wannan askin in ya mutu da shi ba. Ce to ɗayan biyu, idan ba an ce ba wani lasti da ya ce kar a yi masa aski, ba da nassin da ya ce a yi masa aski, Idan ce to ai ba nasu da ya ce kar a yi masa aski, ya aske masa kai. Wannan ba zai hana abin da ake magana a kai ba. Shine a yaya ya mutu, a haka za a tashe shi, a haka za a tashe shi. Inda mutum ya mutu aka abu, ko ka zo ka cancanja masa kamanni, ka yi masa aski, ka kwalkwale masa kai, ka ji ka samo abu ka sassaka masa gemu, zai tashi da gemu? Zai tashi ba da askin da ya mutu yana kai ba? To ka gani, da ko an ce a aske din, a aske. Sannan a aske, ina za a yi, ya za a yi da gashin? Ya kamata a kulle a tafi da shi, ko ya a saka masa a cikin kabarinsa. Mala'ika zai tambaya, wannan gashin ba zai iya bayani? Ga gani, kar maganin kar a yi, kar a soma. Ka aske da kanka, ba sai ma mutum wani skane ba, ko wasu za su aske maka, ko yayi wa aske maka, ko kar a aske maka ba. ولم يرد معنى الثياب العمل، يريد أنه يبعث على ما مات عليه من عمل صالح أو عمل سيء، ولم يرد به الثوب نفسه، با أنا نفن تفابي با، بدليل الحديث الصحيح. Saboda wani hadisi ingantacce da ya zo, yuhsharu an-nasu hufatan uratan, za ta shi mutane ne hufatan uratan, ba takalma kuma ba tufafi a jikinsu, huntayensu haka kowa zai tashi, abin nan gulfan ma babu ma shayi a tare da su. Dan ana Aisha ta ce, ya Rasulullah, da mata da maza? Eh, annabi sai da ya ce ai wannan tashin hankalin da yake cikin wannan, ba wanda yake sanin ba wai mace ce a kusa da shi ko namiji, ko mace tana sanin wai namiji ne a kusa da shi da ita. Yau mai firul maru min akhi wa ummi wa abi wa sahibati wa bani, wa yake wani tunanin namiji ko mace ko menene? Yace ai tashin hankalin da yake ciki. To kaga wannan hadisi ya nuna ba da tufafi za a tashi. To kaga kenan wancan yana bukatan ayi tawilin sa kamar yadda malamai suka yi. Wal arabu taqulu fulanun tahiru thiyab. To in an ce ayi tawilin wani nassi, ba haka kawai mutum zai ce tunda ba zai tafi a kaza ba ai ce masa kaza, a sai da dalili. Ba za ka ce yanzu a wannan thiyab ana nufin amal shikenan kai shiru ba, a sai kaka shin Larabawa suna cewa as-thawbu bi ma'anar amal? In suna faɗan haka sai ka kawo hujja, ka kawo dalili, ka to ana ganin dalili sai ce to haka wannan ya tafi haka. Ba kawai abin da ka faɗa ka ce ba za a ɗauke shi a kaza ba sai dai a ɗauke shi a kaza, ina dalili? Babu dalili, to sai a ajiye wannan magana. Fulanun, to Larabawa, wal arabu taqul, Larabawa suna cewa fulanun tahiru thiyab, wani yana da tahiru thiyab, mai tsarkakakken thiyab ne. Idza wasafuhu bi taharatin nafsi, idan suna so su siffanta shi wa mai tsarkakakkiyar zuciya ne. Wal bara'atu min al'uyub, baya da wasu aibubbuka. Wa fulanun danisu thiyab, sun ce kuma wane mai dattin tufafi ne, mai dattin thiyab ne. Idan kana bi khilafi dalika, idan ba mai tsarkakakkiyar zuciya ba ne ba, ba mai kyan hali ba ne. Wa qila fi qawli subhanahu wa ta'ala, shi sama da yawa daga cikin malaman tafsiri suka fassara faɗin Allah madaukakin sarki, wa thiyabaka fatahhir, suka ce ai amalaka fa aslih wa nafsuka fa tahhirha, zuciyanka ko aikinka ko ka gyara shi. Wa yustahabbu tajmirul kafan, an so ayi tajmirul kafan. Tajmir shine tarara likafani da turaren wuta. Duk da za a yi sawa likafani turare, amma turaren da ake sa na ruwa yana da bambanci da turaren wuta. Turaren ruwa in aka saka shi a jikin tufafi, wato yana tashi a wuraren da yake, inda aka zuba, in mutum ya fesa shi a kafaɗinsa, wuyansa, to inda zai zauna watakil wanda yake wajen kafansa ba dole ya ji turaren ba. Inda akwai wani abu a wajen kafafuwansa kuma yana iya da zai iya ba da wani wari, ana iya jinsa, duk da cewa ya saka turare a wasu sassa na jikinsa. Sassan da ya saka turaren ruwa suna iya ba da ƙanshi, wasu sassan su ba da akasin haka. Amma shi turaren wuta, saboda hayaki ne yake shiga ya ci kurkuɗa da tufafin, sannan kuma ana iya jujjuya shi ko ina, a juya nan, a juya nan ya shiga, to zai zama kusan ko ina yana ba da wannan wato ainihin ƙanshi ne.
Sannan dadewar da yake yi turaren wutar da aka tura, zanin da aka turara da turaren wuta, dadewar da yake yi ba kowane turare ba ne in ba turaruka ba tsada ba da za su iya zaunawa tsawon wannan lokacin ƙanshin a jikin wannan tufafi. Shi sa likafani ake turara shi a jikin abin nan, ko likafani ake turara shi da turaren wuta. Sannan turaren wuta in an turara shi a tufafi to ba zai tashi ta tafiya nesa ba, yana taƙaita ne a inda yake. Sannan sai wanda ya zo kusa da gurin sai ya ji. Shi sa mata suke turaren wuta in sun yi, yawanci wanda ya zo kusa da su zai ji wannan turaren. To an so a yi tajmirul kafan, a turara likafani din da turaren wuta, a kunna turaren wuta a cikin garwashi, a yi ta juya hayakin turaren wutan yana tashi, ana jujjuya shi likafanin akan hayaki. Qalat Asma bint Abi Bakr li ahliha ajmiru thiyabi idha mit. Nana Asma tace idan na rasu, abin da za ku yi min likafani da shi ku turara shi da turaren wuta. Thumma hannituni, sannan ku shafa min turaren. Tahnitul mayit shine shafa wa mutum turare a jikinsa. Malamai su ce a shafa a gaban sujjadansa guda bakwai, a shafa masa a goshinsa da hancinsa, a shafa masa a tafukan hannunsa guda biyu, a shafa masa akan gwiwoyinsa da ɗan yatsun kafarsa, a jikinsa kenan. Shine tahnit. Wala tadharu alayya ala wala tadhurru ala kafani hanutan, amma kar ku zazzaga wannan hanud mai kala akan turare mai kala kenan su zafaran din, kar ku zazzaga shi ko ku yafa shi akan linkafani na. Wala tutbi'uni binarin, kar ku kuma bi janazata da wuta. A ce wannan ko da ya zama tafa'ul ne, cewa mutumin da yake neman tsari ya rayuwarsa kaf cikin neman tsari daga shiga wuta, yanzu da ya tafi hanya aljanna ko kabarinsa kuma a bi shi da wuta, bai san ko ganin wuta. Wasu malamai suka ce tafa'ul, wasu suka ce a saboda ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Lokacin jahiliya mutane suna bin akan kukkunna wuta haka nan ai ta bi a janaza sau da yawa ma dan a nuna wanda za a kai janaza din cewa wani babban mutum ne na musamman. Saboda haka sai zama ɗabi'an jahiliya ce, kar a yi wannan ɗabi'a din wurin kaita ko wurin janazarta. Wa ruya an Abi Hurairah aidan annahu naha an nan hani waqtalafu fil miski lil mayit. Amma malamai sun ƙari junan su ilimi dangane da yin amfani da miski ga mamaci, za a yi sa masa turaren almisk. Fa karihahu ba'd ahli al-ilm, sai wasu daga cikin wato ainihin malamai suka karhanta. Sallama su'ila anil miski, an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da almisk, turaren miski. Fa qala huwa atyabu at-tib, ya ce ai yana daga cikin wato mafi daɗin turare. To malamai sun tattauna wannan mas'ala din cewa me yasa ba a san, ko Umar bin Khattab ya ce kar a sa miski, ko kuma wasu daga ciki suka ce, malamai suka ce kar a sa wa mamaci miski. Sai suka ce shi miski wani turare ne wanda yake da ƙarfi ƙwarai da gaske. Shi mamaci din ba so ake a sa masa turaren da zai ta tashi zuwa ga mutane ba, saboda wannan yana iya bayuwa kamar yadda ake faɗa din da nuna isa, cewa gashi wani turare yana ta tashi, ko kuma ma wasu su dosa na wata maganar akan wannan din, cewa ai wani da aka wuce da shi yana ta kanshi, wani kuma da aka wuce da shi bai kanshi ko to ga an shiga wani babin daban. To shi saboda ƙarfinsa sai malamai suka ce makruhi a saka wa mutum, a saka masa turaren da shi zai ji kanshi a jikinsa, kabarinsa ma ya kanshi. Ba mutane ake so a saka wa turaren ya yi ta tashi mutane suna ji, ko ya ɗauko shi za a wuce da shi, ko ta ina za a wuce da shi a ringa jin wannan kanshin ba, saboda wannan yana iya jawowa mutane su ringa yin maganganun da ba su kenan ba dangane da wannan mamaci. Wasu malaman suka ce ƙari kuma akan haka, shi almiski wani turare ne wanda shaidanu suna amfani da shi, mutanen kirki suna amfani da shi. Mutanen kirki suna amfani da shi ko? Wani lokaci ana zaka ga ce wannan yana fama da laluran shaidanu, sai a ce me ya amfani da almiski ko? Kuma bokaye kuma a je wajen su kuma a ce su ce ka je ka kawo kuma almiski.
To kaga kowanne yana yin amfani da shi. So dan a kautar da wannan sai zama a ce kada a saka wa mutum wato ainihin almisk ɗin nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin wato kyawawan turare. So wasu malamin sai suka ce ai shi kansa almiskin kala kala ne. Ai kaga ya ko mu a nan akwai farin miski, akwai jan miski, akwai wani ma almiskul akhdar wanda yake shi ba mai da wannan ƙarfi din, kuma sunansa miski ne, shine ma kusan miski na asali din. To za a yi ɗauka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine wannan miski na asali wanda yake da daɗin ƙanshi. Ai sauran miski ma yana da daɗin ƙanshi ne. Shi yasa wasu ma za su iya fuskantar wani abu saɓani dai a musulunci. Sau da za a nuna wani abu mai ƙanshi, da me ake kwatanta shi? Da misk. To sai ka samu kuma mutane da yawa ba su son ba ƙanshin miski, irin wannan miskin da ake bara. To sai a ce ba irin wannan ake magana ba, akwai miskin da yake mai ƙanshi ne, yana daɗewa a jikin mutum, yana da kuma daɗin ƙanshi. Yawanci abin da ya sa shi wannan ba a san shi ba saboda tsada ne da shi. Yinin za a gani a ƙasashen Laraba sai sarakuna suke amfani da shi. Yawanci in za su ba da kyautar da suke so su burge mutum, ba su san kai abin da kake buƙata ba, sai su zako irin wannan miskinin sai su baka. Su suna ganin sun ƙure abin da za su yi maka na kyautatawa, su ɗauki wannan miskinin su baka. Ya Allah ya saka sai inda ake sayarwa ya kaje ka sayar da shi. Wa nabi Wa'il qala kana inda Ali miskun. Ali bin Abi Talib yana da wani misk, fa ausa an yuhannata bi, sai ce ai masa tahanit da shi, wannan inda za a sassaka a guraren sujuda ne. Wa qala huwa fadlu hanuti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan ragowan tararen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Humayd qala lamma tuwfiya Anas ju'ila fi hanutihi miskun fihi min araqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce a lokacin da Anas bin Malik ya rasu, an zo za a yi masa hanud, yana adda wani turarensa da miski a ciki, a cikin turaren kuma da gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan turare ne sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah sai mu tsaya a nan bi Allah ta'ala. Akwai wanda ya tambaya jiya dangane da bayanin matar da aka yi, aka ce da mijinta zai kusance ta bayan ta rasu, aka ce shi dole zai wanka, hukunce-hukuncen da Ibn Qudama al-Maqdisi ya kawo a cikin littafinsa al-Mughni cewa zai yi wanka, ya ce aka ce ita kuma ba sai an sake mata wanka ba. To sai ke cewa kenan ba za a yi mata wankan janaba ba, za a yi mata wankan gawa ba. To ba haka ake nufi ba, tun ce aka ba sai an sake mata wanka ba, wannan yana nufin an mata wanka sai wannan abin ya faru. To yanzu ba za a ce sai an sake mata wanka ko an mata wankan janaba ba, za a yi mata haka ba. Amma da za a ce hakan ta faru kafin a yi mata wankan gawa, to za a zo a yi mata wankan gawa yana na akanta. Amma tunda wancan abin ya faru ne bayan an yi mata wanka, aka ce ba za a sake mata wannan wankan ba. Na? Amin. Wata tambayar da take da alaka da wannan lokacin kuma shine maganar wannan mutane da yawa suka yi wannan tambayar, kuma za a ci gaba da tambayar, gwara amsa kuma guje ku yi ta gaya wa mutane. Shine maganar azumi na Arafa ranar Asabar. Wa duk shekarar da wannan abin ya zo sai an yi wannan kai kawo din. Me yasa? Saboda akwai malaman da suka fito suka nuna, suka tsaya kai da fata cewa haramun ne a yi azumi ranar Asabar ko da ranar Arafa ne. Har suka nuna cewa ma in mutum ya yi wannan azumin ya aikata haramun, kuma Allah zai hukunta shi akan wannan azumin da ya na ranar Arafa. To kaga wannan zai sa rudani, zai kawo rudani. Mutum yana son, yana jin nassoshin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu da suka zo da falalar aikin wato yin azumi ranar Arafa, ka sami kankarar zunubai na shekara 2. To juyar lokaci yau da gobe a ce kuma ranar Arafa ta zo ranar Asabar, sai a ce ka zura ido kana kallo, kana da lafiyanka da ikonka da dam, a ce ba za ka yi azumin abin nan ba, ba za ka yi azumin ranar Arafa ba.
Sai a ce ya halatta. Malamai mafiya yawa, an sami malaman da suka faɗi wannan. Abinda suka dogara da shi shine wani hadisi na Abdullahi bin Busr. Shi hadisin yana nan a cikin sunan gaba ɗaya, Nasa'i ne kawai bai fitar da shi ba, Imam Ahmad ma ya fitar da shi. Wasu magana akan sanadin sa kan ɗauka cewa hadisin ya inganta ba, za a yi aiki da shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya azumi rana Asabar illa mafturida alaikum, sai azumin da aka wajabta muku. To sai aka ce wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa ya faɗi wannan? Ce saboda Yahudawa suna girmama ranar Asabar, sukan yi ma azumi ranar Asabar don nuna girman ranar Asabar. Amma malamai suka ce idan mutum zai yi azumi, wani dalili ya taso da zai azumi ya zama ranar Asabar ne, ai ba yana yi dan ranar Asabar ɗin ba ne. Kana yin azumi, in kana yin azumin siyamu Dawud, in kai ran Alhamis, ran yaushe za ka yi? Ran Asabar. Siyamu Dawud min mafturida alaina? La. Siyamu Dawud bai daga cikin azumin da aka farlanta mana. Akwai wanda zai ce idan kana siyamu Dawud kai ran Alhamis, kar kai ran Asabar? Babu. Ayyamul bid 13, 14, 15, idan ya zama 13 ɗin nan Asabar ne, ko 14 Asabar ne, ko 15 Asabar ne, mutum zai yi azumi ko ba zai azumi ba? Idan mutum ya yi nazar bakance ce wannan tafiya yanda abubuwa suka kasance, ran da duk na shiga gari ya zama na zo bakin gari, washe garin da zan shiga gari zan yi azumin godiya ga Allah, sai ya iso ran Juma'a, washe gari Asabar ne, zai yi azumi ko ba zai azumi? Ya azumi, ya azumi. Saboda duk wannan azumin da yake yana irin daren Asabar ne, ba yana yi daren Asabar ba, yana yi saboda wani dalili ne, yana yi saboda nazar, yana yi ne saboda kai wanda zai azumi ranar Asabar ba yana yin azumi saboda Asabar ba ne, yana yin azumi saboda Arafa ne. To rana Arafa ce, in kai kuma wannan azumin ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana dangane da abin da ya shafi lada da amfanin da wanda yayi wannan azumi din zai amfani da shi. Saboda ka wancan hadisin yana nan yana yin aiki. Haka kawai ba za ka ware ranar Asabar ka yi azumi ba, akwai kamanceceniya da Yahuda, ko da baka kudirce cewa kai kana yi don girmama ranar Asabar ba ne, tun da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ku yi ran Asabar din, ba wani saboda ba ta da wani dalili, to kar kai. Amma in wani dalili ya faɗo wanda dalili ne da yasa ya azumi ran Asabar din, shikenan sai azumi ran Asabar. In ya zama 10 ga watan Muharram ya faɗo ran Asabar ne, sai kai azumin Ashura. Ba kana yin azumin Asabar ba ne, kana yin azumin Ashura ne. In wani abu ya zo kana yin azumin wannan dalilin ne, ba kana yin azumin wato ainihin ranar Asabar ba ne. Saboda haka akan haka wancan hadisin yana nan, kuma yin azumi rana Arafa ko ran Juma'a ne ta fado, ko ran Asabar ta fado, ko ran Lahadi ta fado, yana nan. Haka malamai suka yi wannan bayani din. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya gafarta wa malam, Allah ya karɓa masa ayyukansa, Allah ya haskaka masa kabarinsa, ya wasa'a masa kabarinsa. Sauran duk gaba ɗaya magabatan mu, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Mu kuma da muke da sauran rayuwa, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi amfani da rayuwar mu wajen bin Allah madaukakin sarki. Hali da wannan ƙasa da al'umma suke ciki, Allah madaukakin sarki kana gani, ka san halin da muke ciki. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sassauta mana. Allah madaukakin sarki ka kawo mana ɗauki, ka ba mu damuna mai albarka. Dukkanin sauran abubuwa da suke damun al'umma, Allah madaukakin sarki ya magance musu su. Allah ya ƙara albarka a garinmu da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Jagororinmu, Allah madaukakin sarki ya nuna musu abin da yake shine mafi daidai, ya ba su ikon aikatawa, ya nuna musu abin da yake ba daidai ba kuma ya hana su ikon tafiya akan wannan gwadabe din. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ayi sallah lafiya.